أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمدك اللهم ونستغفرك ونتوب إليك، والصلاة والسلام على خير الأنام سيد الثقلان خاتم النبيين إمام المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا وشفيئنا وقدوتنا قرة أعيننا محمد الأمين مصطفى محمود، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه خلفاء الراشدين أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر صحابة الرسول رضوان الله تعالى عنهم أجمعين من المهاجرين والأنصار، وعلى أزواجه طيبات مطهرات أمهات المؤمنين والمؤمنات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi da dukkan masu sauraronmu a duniyar mu ta tauraron ɗan Adam, bayan gaisuwa irin na musulunci, yabo da godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ma kamar kullum Allah ya kewaya da mu zuwa ga wannan babban filinmu mai ɗimbin albarka, filinmu na Hasken Musulunci, wanda yau mun zo da darasi ne na musamman ga iyayenmu mata, musamman ma nisa'ul muslimina wal muslimat, iyayenmu mata musulmai. Allah ya yi ku mata, Allah ya halicce ku a asirce, Allah ya halicce ku don asirtawa, ko abin asirtawa ne, ana so a ɓoye ku, a lulluɓe ku saboda daraja da falala da ni'ima da Allah ya sanya gare ku. Iyayenmu mata, Allah ya ba ku martaba da daraja da karamci, sai dai in aka watsar da su. Da Allah ya ce wa mata ku ɗauki ƙawanku, ku ɗauki adonku, amma ku nuna wa iyayenku da ubanninku da ƙannanku maza da ƙannanku mata da mazajenku da kuma muharramatun rijalu kawai za ku nuna wa. Lalle ilalla cikin wannan akwai hikima da kuma ɗaukaka. Sannan Allah ya ce, ya ku mata musulmai, ya nisa'un nabi'i, lalle ku shiga cikin riganku na asirci, na rufe tsiraici, ku ɗauki ɗamaranku na rufe jikinku gabaki ɗaya ɗin nan. Wallahi mutunci ne, kariya ne, daraja ne. Duk abin da ba a ganinsa a sauwaƙe, to abin nan mai muhimmanci ne. Duk abin da gan shi ƙuryanun tsirara, kamar yadda kana ganin kare, kana ganin jaka, kana ganin akuya, kana ganin taure, to ba ta da martaba, ba ta da daraja. Wannan rigan darajar an zubar da shi. Baba Gana Kyari, ina ne ka dosa yau? Ina magana ga iyayenmu mata musulmai waɗanda ba su ɗauki wannan ainihin wato abin da Allah yake nufin su na daraja ba. Sun fi son nuna tsiraicinsu, sun fi son nuna adonsu, sun fi son nuna ainihin wato halittansu da dirin halittansu a ko'ina. Wallahi wannan ba wayewa ba ne. Allah, hasara ne, ba ci gaba ba ne. Wallahi ci gaba mai tonon rijiya ne. Wannan ba daraja ba ne, wallahi kaskanci ne. Ya ku yan uwan mata ma, ya ku yan uwan musulmai, musamman mata, ku daina nuna tsirecinku. Wallahi kuna rage darajanku da kimanku. Namiji ya gan ku a layi tsirara, ya gan ku a gidan mai tsirara, ya gan ku a supermarket tsirara, ya gan ku a kasuwa tsirara, ya gan ku a asibiti tsirara, ina darajar take? Ina daraja? Babu. Abin da yake lulluɓe shi so ake a yaye, amma abin da yake yayayye me za a yaye? Ka ji Hausa kuma. Ai martaban mace shine rufe tsiraicinta da halittanta da adonta da ƙawanta. Illa li bu'ulatihinna aw aba'i bu'ulati ila akhiri qawlihi mutashabihat. Nasihatina al-yawma an an-nisa'i al-muslimina.
At-tabarruj, masu yawo da tsiraici. Ibadallah, wa ja'ana bikum hadhihi an-nasiha lima asabana al-yawm bayna an-nisa'i al-muslimin wa banat al-muslimin, wa tara kasiran min an-nisa' al-muslimin uryana. Abin da ya sa muka bujuro muku da wannan nasiha ba don komi ba ne, yadda yau muka tsinci kanmu, muka samu kanmu, yawancin 'ya'ya mata musulmai suna tafiya tsirara, iyayensu waɗansu da yawansu suna tafiya tsirara. Wannan ya sa bari mu yi amfani da hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk ɗaya daga cikin ku wanda ya ga abin ki, ya kawar da shi a hannun mulkinsa ko a hannun dukiyarsa. In bai da dukiya, bai da mulki, ya kawar da shi a harshensa wajen wa'azi, wajen karantarwa, wajen nasihantarwa. In bai da shi, ya ƙi wannan abin cikin zuciyarsa, ko da yake wannan shine adhaful iman. To wannan hadisi muke so mu yi tinƙaho, mu rabe a jikin, mu kira iyayenmu mata musulmai, ku ji tsoron Allah. Allah bai halicce ku saboda tsiraici ko nuna adon ku ba. Allah ya halicce ku ne cikin lullubi da kuma ainihin rufe asirin ku. Walakum tasma'una qawlihi subhanahu la. Shin ko ba ku saurari faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba da yake cewa, ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi mu, manzon mu Muhammadu Rasulullah, shi ake cewa ya ayyuhan nabiyu, qul li azwajika, ga yawa matanka, in kunna turidinna alhayata ad-dunya, in so suke su samu rayuwar duniya ne ma, gaya musu, wa zinataha, da kuma ƙawanta da adonta na duniya suke nema, gaya musu, fa ta'alaina umatti'ukunna, ku zo mu dadada muku, mu ba ku su, wa usarrihuhun, sannan kuma mu yada muku, mu sauƙaƙa musu tasrihan jamila. Amma ku sani, wa in kunna turiduna Allah, in kuna son Allah da yardan Allah ne, to lalle ku san cewa ku zauna a karantarwa da wa'azantarwa da shiryarantarwa irin na Allah da manzo. Ko ku zabi duniya da ƙawar duniya, mu ba ku su, rabon ku ya ƙare a nan duniya, ku tafi lahira hannu baka hannu ƙwarya. In kuma Allah kuke so, to ku zauna wa tafarkin Allah. Wa gaya wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa matansa. To in ana gaya wa ahalin manzon Allah irin wannan magana mai harsashi, mai kaushi, mai ainihin tsanani, ina ga matanmu na wannan karni? Ya ayyuhan nabiyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jilbabihinna, zalika adna an yu'rafuna fala yuzinna wa kana Allahu ghafurar rahima. Aya mu na gaba kuma an yi gama gari. Allah ya ce, ya kai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai na duniya gabaki ɗaya, lalle su saukar da jilbabinsu, hijabinsu, alaihinna, akan ainihin zuwa a wannan ainihin dunduniyansu, min jalabihinna. Me yasa ya Ubangiji saka? Zalika adna an yu'rafuna. Wannan shine wanda ya kamata kusancin a san mata musulma mumina, ko daga kilomita 10 ka ganta, kasancewa wannan mata musulma ne, mumina ne. Yu'rafuna, a nan za a gane fasika, a nan za a gane mujrima, a nan za a gane mumina saliha. Wannan da kana faɗan haka a yau, inyamurai ma ba suna sawa. Ana maganan hankali ne da shari'a, ba maganan son rai ba ne. Ana maganan mata musulmai tsantsa suna kamantuwa da Yahudu da Nasara, suna kamantuwa da fasikai fajirai mata. Ana so a raba zare da awa ba ne. Kar ka gwamatsa mana magana, da mai hankali ake magana. Ba ka gani irin fitan da matan ku suke yau? Ba ka gani wurin ɗaurin aure da taron bukukuwa irin abin da matan ku suke yi? Ba ka gani mata majiya daɗi a supermarket, ba ga irin abin da suke yi? Sun sa kitsen kare a wuya haka, nononsu ga baki a waje, magudan nonon nan a waje, duwawansu a waje, sharabansu a waje, tumbur tumbur suna tafiya. Ba ka gani ne? Su ake wa magana.
Maganan gaskiya in ta zo haka za a tsare ta. Ko ba ka gani ne, ko kai makafo ne, ai masu idanuwa suna baka labari. Allah ya ce to in haka din adna an yu'rifuna fala yuzina, kar ku dinga cutarwa. Nuna mace ta nuna tsirecinta ga wani namijin da ba muharramanta ba tana cutar da shi ne, tana nuna mishi tsiraici da halittanki da dirinki da adonki, kina cutarwa ne. Allah ya ce don menene ku tuba ku koma ga Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance ghafuran mai gafartawa ne ga wanda ya tuba, rahiman Ubangiji Allah mai jin kai ne. Ya kulu nabi sallallahu alaihi wa sallam, kun ji abin da Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin wani hadisinsa da yana cewa sinfani min ahlin nari, sinfani min ahlin nari, siffofi guda biyu duk inda ka same su yana da cikin siffofin 'yan wuta ne. Ba ni na faɗa ba, manzon rahama, annabin Allah, sadiqul masduq, Muhammadul Amin, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, shi yake faɗa, shine ya faɗa, sinfani min ahlin nari. Sai mu saurara mu duba wannan siffofi guda biyu. Ba wani hadisi yana cewa alquda'u salasa ba, misali nake baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkalai guda uku ne. Alquda'u salasa, duk alkalin da yake musulmi ya karanta wannan sai dai yake. Alkalai guda uku ne a duk duniya gaba ɗaya, kusurwan kudu da gabar da yamma da arewa, sama da ƙasa, alkalai guda uku ne. Alquda'u salasa qadiyani fi nar wa qadiyan fil janna. Wasu malamai suka ce wannan hadisi shine ya hana wa sai na a Malik bin Anas rahimahullah zama alkali. An tsare shi, an masa bulala a wata ruwaya, amma ya ƙi karba alkalanci. Aka ce ya Malik bin Anas, kai ne limamin Darul Hijra, ka san hadisan manzon Allah ba sanin shanu ba, ka san hukunce-hukuncen fiku, ka san warware matsaloli, me yasa ba za ka zama alkalin zamanin mu ba? Yace ina jin tsoron maganan da Sayyidul Wara mai masallacin nan ya faɗa, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce alquda'u thalatha qadiyani fi nar wa qadi fil janna. Ana Anas, ana Malik bin Anas la a'rifu. Yace ni Anas, ni Malik bin Anas ban sani ba a cikin wanne alkali zan faɗa, shi yasa ba zan iya karba mansabul quda ba. An tsere shi, an masa bulala, yace ba zai karba ba fa. Me yasa? Annabi yace alkalai guda uku ne a duniya, guda biyu zai tafi wuta, ɗaya da zai tsira tafi aljanna. Saboda haka ni Malik bin Anas ban san makoma na ba, in na karbi alkalancin nan na zama daga cikin qadiyani fi nari fa ya zan yi? To me yasa ka kawo wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sinfani min ahlin nar qadiya alquda'u thalatha qadiyani fi nar? Haga hadisin, haga lafazin, duka sun zo da ma'ana guda, fi nar, fi nar. To waga na kyari kana magana mata da suke tafiya tsirara, kuma yanzu ka kawo maganan alkalai. A'a, misali ne muka kawo alkalai guda uku nan, wanda ku saurara kar mu yi ruwa ko yawwa. Yace alkalai guda biyu direct za su tafi wuta ne gobe kiyama, direct za su tafi wuta. Alkali ɗaya ne kawai mai tafi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan alkali ne bai san hukuncin ba, bai san mansabul quda din ba, bai san hukunce hukuncen shari'a ba, kawai saboda gata, saboda note, saboda matsayi, saboda ya fi wane, an ɗauki matsayin alkalanci an bashi, yana ta dama fura da kashi da fitsari, in ya mutu wuta zai tafi. Bai san alkalancin ba aka bashi. Yau kuma da yawa muke da su irin su, rabbi sallim sallim. Na biyun fa ya ariful ahkamu shari'a, ya san hukunce hukuncen shari'a ba sanin shanu ba, ya da ilimin fiku, ya da ilimin hadisi, ya da ilimin quda, ya da ilimin hukunce hukunce, ya sani, ya take, Saboda gidaje da za a bashi Abuja da motocin da za a bashi Abuja, a kai shi Dubai, a kai shi Faransa, a kai shi Ingila ya sha iska. Bakin gogul, bakin kirin. To shi ma ya sani ya take ba wuta. Dan aljanna ya sani, ya karanta, ya sani, kuma ya tsaya kan saninsa bil adala wal amana bis sidqi ila aljanna. To bari mu ji wayannan sinfani min ahlin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lam arahuma, ya ce ni dai ban gan su yau a zamani na babu, amma zamanin ƙarshen duniya za su zo. Sinfani fin nar. Awwalan, na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rijalun bi aidihim thiyaqun yadribuna biha nas. Za a samu waɗansu mazaje a wani zama, Allah ya ba su iko, Allah ya ba su mulki, Allah ya ba su power, a hannunsu akwai dori na manya-manya, suna dukan mutane ba gaira ba dalili, suna azabtar da mutane. Ka ji magana? Min sharutin aw ghairi sharutin. A'a, masu ɗamara ne, Masar ɗamara ne, allazina yadribuna nasa, su ne ce suna bugun mutane bi ghairi haqqin, ba da dalili ba. Jiki magayi. Ya rage ga mai sauraro. Zamani zai zo waɗansu rijalun, waɗansu mutane ne masu mulki, masu fawa, suna ɗauke da dorina manya-manya bulala, suna shauƙawa mutane ba gaira ba dalili, ana cin zalin mutane. Wannan bulalan tashbihi ne fa, suna da mulki suna azabtar da mutane da mulkinsu. Ba bulala da aka ce dorina ba dorina ka sani ba ne, ka san dorina abun azaba ne. To waɗansu za su zo ƙarshen zamani da sunan shugabanni suna ɗanɗanawa mutane azaba, imma da duka da bindiga ne, da kulki ne, da sanda ne, da bulala ne, ba gaira babu dalili, saboda zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce wayannan wanda za su tafi, ba mu muka faɗa ba. Ha'ula'i min ahlin nar, hadha waidun yujabu al-hadar ala jindin wa ala ghairi jindin an la yadribu an-nasa illa bi haqqin, daraba an-nasa bi ghairi haqqin. Simple sani. Mutane na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce nisa'un kasiyat ariyat ma'ilat mumailat ru'usahunna ka usbatul hubbus ma'ilatun la yadkhulul janna wa la yajidu rihaha min kaza ila kaza ila akhiri qawlihi alaihi salatu wassalam. Da aka ce maka sinfani min ahalin nari, mun faɗi ɗaya. Ya rage ga mai sauraro da hankalinka, lokacin ya zo ko bai zo ba mu ba mu sani ba. Left to you, sai hankalinka ya zaba maka. In kai shugaba ne, sai ka nemi rumfan adalci da rumfan amana da riƙon amana. In kai mai ɗamara ne, ka nemi rumfan adalci da amana, kar ka cuci, kar ka hukunta mutum ba da hakki ba, sauran kuma sai a tara a barwa Allah. Amma sinfu na sani, wato na biyu, shine Annabi ya ce nisa'un qasiyat, ga mata wasu za su zo a wani zamani qasiyatin, masu wadatan suturu, suna ɗauke da suturu masu tsada, isassu a cikin sutura, amma wajen sama ne, ariyatun, amma kuma tsirara suke tafiya. Sadaka Rasulullahi Karim. Yau atamfa turmi ɗaya akwai na miliyan, akwai na 500,000, akwai na 300,000, akwai na 100,000, akwai na 15,000, akwai na 13,000. Amma wannan ko shara ba ta yi da shi ba. Less na miliyan 1, miliyan 2 wa ma ashbaha zalik. Kaga kasiyatun ne, rigunansu, suturunsu masu tsada, amma bai rufe musu tsiraici ba, ariyatun. Kai, magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyul huda war rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas, Muhammadur Rasulullah. Ya jama'atar musulmi, ka ji hikiman hadisi. Kasiyatun ariyatun, ga sutura amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ga tsiraici. Za ka ta ɗaura atamfar 500,000 ko miliyan 1, amma ɗinkin da aka yi mata Za ka yi mamaki kamar zani ɗaya ne, ɗuwawu a waje, nono a waje, sharaba a waje, kafada a waje, wuya a waje, gashin ma an yafa masa kitson kare. Jama'atal musulmin, in ka taba kuɗin suturan tsada ne da shi, amma wallahi mai hijabi na 15,000 ya fita shiga inuwan aljanna. Tana da kaya wanda ya kai miliyan 1 ko miliyan 2 a jikinta, da agogonta, da sarkanta, da takalminta, da zaninta mai yadi biyu nan zane da abin da aka masa ɗinki, wallahi ya kai miliyan 2, miliyan 3 a jikinta. Wani leshin ma sai da ka je farashinta kawai ka rabu da ita, amma tsirara take. Wannan tsadan kayan ya maida ta kasiyatun amma ariyatun ne. To irin wannan matan yau ba mu da su, saboda Allah ba mu da su. To ya hattaran ku, ya kuma gidanta ku ji tsoron Allah, ya kuma matan musulmai ku ji tsoron Allah. Wannan faɗin ba faɗin mu ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa siffansu na uku, ma'ilatun, masu karkata, suna tafiya suna rangwada, suna karkata, suna tafiyar nono daban, tafiyar duwawu daban, tafiyar nuna takalmi daban, tafiyar nuna agogo daban, shiga motar daban. Ma'ilatun, masu karkata, suna rangwada don a gane su wai sun isa. Mumailatun, masu karkatarwa. Haka ne kuma suna campaign, suna karkatar da 'ya'yan mata zuwa irin wannan ɗabi'a mummuna. Ru'usuhunna, in ga kansu kuma kamar tozon raƙumi, shine gogoro, shine akwai kitson da ma yanzu ake yi wai a cuci waye, ga su nan da irin iri, kan za a gan shi kamar mai zuwa wanki, amma aikin banza ne. Ya jama'atal musulmi, in an ce maka wannan annabin Allah ne, manzon Allah ne, Muhammadu Rasulullah, Allah ya nuna masa duniya, Allah ya nuna masa lahira. Kawai mu shiga taitayin mu mu gyara. Ya ayyuhan nisa'ul muslimina wal muslimat, ya ku nisa'il muslimin, wallahi thumma tallahi, wannan abin da muke gaba kiɗiya kwari ne da macizai za su cinye kashin mu, za su cinye barkon mu, za su cinye lakan mu. Wannan shafe-shafen da ake yi, postmating na miliyan 10, 20 ɗin da aikin banza ne. Wallahi nan za mu bashi a ƙarƙashin gado ko cikin cupboard, a tafi lahira hannu baka hannu ƙwarya, a ɗumama mutum, a ƙone mutum. Wannan shafe-shafen duka ƙasar ta cinye ta. In babu imani, in babu tsoron Allah, in babu kare dokokin Allah, don me ku tafiya tsirara ne ya ku matan musulmai? Ku ba musulmai ba ne? Don me kuke nuna tsiraicinku da adonku? Magana nake faɗan nan ba za ka gane ba sai lokacin da ‘yarta za ta yi aure, ko za ta aurar da auren ‘yarta wajen dinner ko wajen gala night, nan za ka san cewa kai, musulunci yana shan wahala. Musulunci yana shan wahala a hannun musulmai majiya, matan musulmai majiya daɗi. Kowace ce take so ta nuna, ta kure adakanta, ta nuna tsiraicinta, adonta, ga kuma live program, ga kyamara iri-iri. Ina ma da za su yi haka ɗin daga sai su mata, ba kyamara, ba Facebook, ba WhatsApp, ba Instagram, ba wane ne, kawai a cikin ɗaki ne su matan da amarensu su gama wannan mana. Ina ma za su yi haka irin na matan Saudiya wanda mun muka shaida, ba wanda kika shaida ba. Kuma a lokacin da muka shaida, ba lokacin na yanzu ba. Bari in ware mu komi, mu ma ba kifin cikin rijiya ba ne. Yau mun san abu da ya gudana a Saudiya, mun sani, amma har yanzu ba taro an lalace ba. Saboda haka ya jama'atal musulmi, wallahi matanmu za su ƙone mu. Abin bakin ciki, abin takaici, a irin wannan daren da muke magana, mijin ya zama mijin hajiya. Ga mijin, ga matarka ta kure a dakanta da tsiraicinta kaf, ga kyamara iri-iri live, ana televising naku, ana bidiyo naku, ga 'yan social media iri-iri. A lokacin ma duk duniya suna kallon su, kai kuma kana nan tare da ita. Ga matarka, ga kai uba, ga 'yar da za ku aurar, ita ma ta yi wani sutura, tsiraici, nononta nan gaba ki kamar ka cire ka gudu. Gaskiya ne mana. Sannan ta yi wani ɗamara a saman kanta, galgal ɗin nan, wuyan nan duk a waje, nonon a waje, magudanar ruwan An matse duwawunta, a ce ga duwawun matar wane, ga duwawun yarka, kana kallon duwawun yarka. Kewa ga na kyar abin naka, a ba haka ake yi ba, ko ba haka ba ne? Sannan wai har da zanin jan zanin ake yi kamar na Iblisa, har da mai ɗaukar zanin a baya, amma duk da haka bai rufe mata tsiraicinta ba. Kasiyat ariyat, sadaka Rasulullahi karim. Sannan ga mijin, kaga ga matarsa amaryar ta ɗame, ta gama nuna tsiraicinta da adonta, tsirara ce, la'ananniya ce, uwarta kuma la'ananniya ce. Sannan ga miji, ga ango, ga sirikinsa, uwar matar, ga uban matar, shi ma ga uwarsa kuma ga ubansa. Mutane guda shida nan gaba ɗaya za su zo kan wani dandamalin teburi, kowa da wuka a hannunsa, sannan a sa wani shegen fulawa, wai za a yanke kek. Jama'a, yanzu wannan musulunci ne? A nan Allah zai yarda da mu? A nan Allah zai yafe mana? A nan za mu nemi gafaran Allah? Haka aka ce mu yi? Wannan shine al'adar musulmai, ɗabi'ar musulmai. Anya kuwa za mu sadu Allah cikin salim halin? Da wani zai darasin namu. Mu ba ruwanmu, ba kama sunan wani, ba su kaburusu, ba gugan zana, babu yarfai, babu rashin kunya. A'a, aikin muke faɗa. In kai mai yin ta ne, da kai ake. In baka yi, alhamdulillahi. Ba irin malaman ku na masu abin da suke cewa wane kaza, wane kaza, ana kama. A'a, mu addini musulunci bai karantar da mu ba haka ba. Kuma tarbiyyar da aka bamu na da'awa, usulubun na da'awa, haramun ne ka kama sunan mutum ka zage shi ko ka kushe masa, amma aiki kuma dole mu faɗe shi. Masu yin wannan aiki muke magana. Annabi ya ce muku qasiyatun ariyatun ma'ilatun mumailatun ru'usahunna, ya ce ba tare tsumman kansu kamar ainihin tozon raƙumi, amma wuyan empty, za ga nan duka gashi a waje, kan saman kuma tsumma. Kaga kulliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ya jama'atal musulmin, ka san wani abu? Mace musulma in ta tsaya sallah, in gashinta ɗaya yana waje, ba za ka karɓi sallanta ba har abada ila yawmal qiyamati. Ƙwayan gashinta ɗaya in tana reto haka, za ta yi sallah raka'a 1000, Allah ba zai karɓa ba, kuma la'ananniya ce. To ƴan uwa musulmi, mun ɗauko darasi, ya yi zafi, ya yi daɗi, amma kuma lokaci ya cin mana. Wa Rasulu sallallahu alaihi wa sallama qal khairul kalam ma qalla wa dalla. Muna fata abubuwan nan da muke faɗa a cikin wannan darasinmu a wannan gidan talabijin namu mai albarka, wato ainihin Al'ansar Talabijin. Kuma gaskiya alhamdulillah, muna gode wa president na Al'ansar da kuma sauran ma'aikatan wannan gida da suka bamu wannan dama, free air time, kuma mun ba da gudunmuwanmu. Allah zai tambaye mu, za mu ba da bayani ga Allah. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah.